Masu sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Hausa Tsantsa daga nan tashar 'Yanci mita 300.1 zangon FM da ke number 3B Kabiru Road, Unguwar Rimi, daura da masallacin Juma'a na Yahaya Road. Sunana Najib Mustapha Bawa Tsafe, nake farin cikin kasancewa da ku a yau Asabar 19 ga watan Jimadal Sani, shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 22 ga watan Janairu na shekara ta 2022 miladiya. Najib Mustapha Bawa Tsafe ne zai jagoranci gabatar da wannan shiri na Hausa, inda a makon da ya gabata, kusan mako biyu kenan in ba a manta ba, mun tattauna da Alhaji Usaini Dogo Mai Goro, sarkin yaƙin Alhaji Mamman Shata, mu da muke mai lakani da Shatan Zamani, ma'ana wanda ya juya waƙoƙin Shata ta kafofin sada zumunta da kuma ƙoƙarin haɗa zumuntar da masoyan Shata. Makon da ya gabata mun tattauna da Alhaji Usaini Dogo Mai Goro, inda ya mana bayanai dangane da yadda ma aka faro da yadda al'amarin ya taho. To muna cikin tattaunawa sai lokaci ya mana halin nasa. To amma ban manta ba, akwai matar da ta yi tambaya, Zaituna Maman Baby, wacce za mu fara da ita wannan tambaya tata, amma daga nan muna ma Alhaji Usaini Dogo barka da kasancewa tare da mu.
Barkanmu dai masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaikum salam Alhaji Usaini, barka dai, barka da wannan lokaci. A makon da ya gabata dai mun tattauna da kai kuma lokaci ya halin nashi.
Barkanmu dai. Haka ne.
Kuma makon da ya kamata mu ɗora sai ta zama ranar 'yan mazan jiya.
Haka ne.
Wacce ba mu samu tattaunawa ba. To ina ga Alhaji Usaini, kafin ka fara ba da ansa, tun da ci gaba ne, akwai tambayar da aka yi akan ita wannan waƙa na cewa wai idan shanun ɗan Fulani suka kare ko aka ƙwace, a sha ta yi wannan waƙa ya ce wai ko me za a yi ma a yi, ko me zai faru ya faru. To ina ga kila ba za mu rasa wa'annan ko in ce wannan waƙa ba, bari mu saurare ta. Alabashi daga bisani sai ka ɗora akan ita wannan tambaya kafin mu je ga sauran tambayoyin da muke da su, tunda an riga an yi shimfiɗa tun a shirin farko. Na'am. To ga ita wannan waƙa, Alhaji Usaini. To madalla Alhaji Usaini, ka ji wannan waƙa ta Alhaji Mamman Shata, ya ce wai shanun ɗan Fulani sun ƙare, Allah koro rigima.
Sai zuwa gari.
Wai ba mu da komai.
Ba mu da komai a riga komai ya ƙare, sai zuwa gari.
Na'am.
To na dan fulan da zuwa gari, an san fulan da zama a bayan daji haka, kiwon shi da zaman lafiya.
A bayan gari.
So ita matan da ta kira waya a wancan satin biyu da suka wuce, in ban manta ba, ta ce ne a ɗan yi sharhi kan waƙan nan bisa abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro, kamar da Shata ya faɗa tsakanin ɗan Fulani. Da to yana cikin hikimomin Shata irin wannan waƙoƙin. Kamar na ji wani kun yi shiri kwanaki can da Dr. Lord Ɗankwari, har kusa waƙan Aminu Ado Abdullahi, sarki na yanzu, kuma a ranar ne ake naɗa shi a sarau, ake ba shi sarautar girma na sarautar Kano. To tun a wancan lokacin Shata ya waƙa ce shi zai gaji baban shi a sarauta. To kuma irin wannan abubuwan da Shata abubuwan Shata yake faɗin nan, to sun faru, to gashi sun faru.
Cikin abubuwan da yake faɗi ɗin nan. Su faru.
To wannan waƙan tana ɗaya daga ciki. A cikin waƙan kaga yana nuna cewa shanun ɗan Fulani ya gaji shi zuwa gari. To zaman ɗan Fulani a cikin gari ba alheri ba ne. An san Fulani Yawwa, makiyayi.
Musamman dai makiyayi.
Ba abin da ya sa a gaba ya tarbiyyar 'ya'yan shi, ya shanun shi da sauransu. Ya buri Fulani da yawa ma su damu da noma ba, kalilan ne suke noma. Shanun nan dai 100% shine kasuwanci, shine rayuwarsu, kamar da shi shine tattalin arzikin su. To a cikin waƙar zaka ji Shata yana cewa tunda shanunmu sun ƙare, na kai ka wasu. Ka duba fa, to in ka duba wannan fasara a fahimta fahimtar fa, kaga in shanun ɗan Fulani ƙare ba zai zo ya taɓa na wani.
Ƙwarai kuwa.
Ka fahimci maganar Shata, zai iya zuwa ya taɓa wani. Kaga in na shekara zai koma satan shanu.
Tunda shi ma bafillace
Bafilatani ne, to zai koma satan shanu a fasara. To kuma da haka abin ya fara. Tun kafin a fara satan mutane, a fara ɗauke ɗauke, a fara satan shanu aka fara shanu.
Shanu aka fara, ƙwarai kuwa.
To shi ma Shata a cikin wakan maganan cewa yayi in tun da namu sun kare, na kai ka wasu. Ka gane? Sai kuma can sai ce Allah koro rigima, mai sama koro rigima, sama da ƙasa. Ka duba duk mutumin da ya ce sama da ƙasa fa ta haɗe, a tsakiya ba shi da komai ba, wallahi a tsakiya ba shi da komai.
Ta haɗe, duk Duk abin da zai faru
Duk abin da zai faru ya faru. Kaji mutum ya ce sama da ƙasa ta haɗe, to wallahi ya kai wuya. In dai ya lallashe shi ko lallashe shi, zai yi abu cikin fitar hankali shi ne kawai.
Duk wani abu da mahaukaci zai yi a wannan lokacin, ko faɗa kuke da mutum kaji ya ce sama da ƙasa ta haɗe, to zai yi abu cikin fitan hankalin shi ne ya faru. To tun fa suna kai ka riga.
Wai in tukunya ta tafasa kawai ta ƙone.
Ta ƙone. To haka ne. Kaji Shata ya ce to Allah koro rigima, mai sama horo rigima. Sai mun roƙi Allah, suka roƙi Allah. Shanun kowa ya ɓace tunda suna su Ya ƙare.
ya ƙare.
Ba su da komai a riga.
Wai su tara, mutum tara, menene?
Su tara, gidan su babban su, shanun su biyu.
Shanun su biyu.
To haka ma suna cikin tashin hankali. To yanzu ka je abin da ke faruwa nan tsaron nan, sai ka je ga ba ma shanun ko ɗaya. A isu isu ne suka sace, a wasu jama'a ne aka sace, a wasu kuma Me faru Allah kaɗai ya sani.
Me ma da ya faru? Na'am.
So to daga wannan sai suka ga me za su ɗauka, kuma mutum ne ba karatun zamani sosai, ba karatun addini sosai, Kuma yana cikin daji, kuma ka taɓa mai, kamar Shata ce saman komai ke da shi, ya gada kaka kaka kakanni a nan suka tashi, suka tashi.
Kuma yana cikin daji. Abin da ya Dan
Kamar mutum na gidan sarauta, kamar mutum na gidan sarauta mai daraja da ɗaya, sai a ce an cire sarauta a gidansu gaba ɗaya, an ɗauko wanda ba ma jinin sarauta ba ko ba ko ma garin ko an bai sarauta, ai fushi na sa ku kamar su garin.
Na'am.
To abin da sai fasarwa ga kenan, in dai ana so dai da shawarwari dai da gwamnati ba su ma jami'an tsaro da gwamnati su suka san abin da ya dace, amma tsakanin da Allah sha da Fulatani abin da zai ɗauke mai hankali shi, to ka haɗa shi da dabbobin shi can a samu zaman lafiya. Allah ba mu zaman lafiya.
To Allahumma amin. Mun gode da wannan bayanai, kuma ina fata ita Zaituna Mama Bibi ta gamsu tun a wayancan makonnin da aka yi ta wannan tambaya. To Alhaji Hussaini Dogo, da yadda al'amura suke tafiya akan maganar Shata, mukan zauna da masana Shata da wanda suke bincike da marubuta, suna maganar cewa akwai ɓoyayyu da kuma rayayyu da matattu da waye na waƙoƙin Shata, da waɗanda ma kila ma ba a taɓa jin su ba ko ba a ma san su ba ko ba su fito ba, ko kuma kila ya yi su can a cikin dokar daji ma an zubar da su ko wani abu makamanta haka. Kai menene fahimtar ka akan irin waɗannan kalamai?
Ai tun wancan satin ma na farawa cikin wata tambaya, sai na kawo wannan magana. Za ka yi tambaya sai na ce a tsaya, bari a gama da wata tambayan tukuna.
Haka.
To Allah da ya sa lokaci ya yi halin nashi.
Ya yi mana
To sai kuma ga tambayan ta sake dawowa daga wurin mutane daban-daban.
Na'am.
Wannan magana gaskiya ne. Waƙoƙin Shata akwai fitattu. Misali yanzu ana cewa Sarkin Sule, Ni da nake bibiyar su akwai har yanzu wallahi ko ban sani ba.
Kai ma da kake bibiyar su. A kafofin sada zumunta.
Akwai wanda ma ni sai yau da safen nan ma na santa. Za ka sata yanzu nan insha Allah a yanzu yanzu na ko wanda ma da safen nan na same ta da safen nan. Ni kaina kuma na san jama'a da yawa ba su santa ba. So waƙoƙin Shata akwai waƙoƙi fitattu, kana cewa Sarkin Bori Sule, kowa san waƙar Shata ne. Kana cewa Umar Dan Duna, Alhaji Sarkin Zazzau Shehu, na godan darajar Ado Bayero, lafiya zaki baban Galadima Dan Musa, aka sun fitar sarkin Daura.
Umar Dan Duna. Daura kenan?
To dai rai aran larayen jihar Katsina, ranar Sidi Mujo Hoto, duk irin wannan waƙoƙin.
Ko da sai mun santa.
Yawwa, to duk akwai irin wannan waƙoƙin da su fitattu ne da Shata an riga an san su kawai, Hassan Sarkin Dogare, waye waye an san su. Akwai kuma wanda ba su fice sosai ba. Su kuma ba su fice sosai ba. Yawancin su sai mutanen da muke mu'amala da su a cikin wannan zauren sadarwa ɗin nan da ka faɗa wancan satin da suka wuce.
Na group group.
Na group group, musamman da ake kafofin sadar zumunta.
Kafofin sada zumunta da aka haɗu.
To su ne yawanci aka Telegram, wato su ne yawanci mutane suka dan samu su ma.
WhatsApp, Telegram.
Yawanci mutane suka dan same su. Misali daga cikin su akwai waƙan Na Gode Ire Yakubu. To na san masu sauraro da yawa ba san wannan waƙan ba. Shata ya yi ta. Akwai Mamman Ya Gode Yar Cillaga.
Yar Cillaga.
Yar Cillaga nan Maraban Jos ya yi ta. Liki kawai ta zo ta ma Shata.
A nan
A nan Maraban Jos ko yana waƙa Mai Martaba Sarkin Zazzau, ta zo ta mai liƙe kuɗi.
Kuma waƙar ta fito.
Waƙar ta fito sosai.
Ta tanta zo.
Ya tambaya aka ce ya sunanta, san kira ce sunanta Binta, sai ƙawayenta a wurin aka ce an fi saninta da Yar Cillaga. Kawai nan da na Shata ya ɗauka, Mamman Ya Gode Yar Cillaga. Waƙa kuma ta yi daɗi, ta kuma ta yi ma'ana. So duk irin wannan Ɓoye, to wasanta.
Ita ma ɓoye ce?
Kaga akwai irin wannan. Sannan akwai Samanja Usman Baba Fitagiri, wanda yake shirin Samanja Mazan Fama A gidan rediyon jihar Kaduna.
Shi dai Usman Baba Fategi. Sarautar Fategi.
Shi Samanja dai. To Shata mushi waƙa a gidan Kashe Ahu, lokacin ana tsohon gidan Kashe Ahu, cikin 1900 ina ga da 88 ne ko da bakwai. Dan ni na kalli shirin a gidan TV kai tsaye lokacin da ake nunawa.
Na'am.
So kaga irin wannan, ni kaina tun lokacin nake neman waƙa, bai fi wata ɗaya da na samu waƙar ba.
Yanzu haka.
Wallahi yanzu ba ta fi wata ɗaya a hannuna ba. Tun wannan lokacin nake nema.
To ita ma kila an yi ta an bata nan kenan kawai.
Ana zaki Samanja mazan fama, haka yake wa Samanja waƙa wurin. Shi ainihin Usman Fati ko shi bai da waƙar nasu.
Ita ma an yi ta an bata
A nan ya yi ta bata banda an ɗauka a wannan bidiyon, kaset ɗin bidiyo, gidan TV babu ita.
Gidan rediyo,
Na daɗe ina neman waƙan, ni kaina ba wata ɗaya da na samu waƙan ba. So sannan kuma akwai ta waƙan ɗan Balaraba Mustapha. Akwai Na Gode Ire Eliya, akwai Na Gode Alhaji UC. Ita ma bata daɗe sosai ba, da ɗan an sake ta daidai, amma duk mutane da muke mu'amala da su a gidajen kafafen yaɗa sadarwa sun san samu wayannan waƙoƙin. Sannan kuma akwai ɓoyayyu, kamar ɓoyayyu
To ita wannan tana gode wa Bashir Mai Tama.
Na kushe Bashir Mai Tama. To ko ni ban san wakan ba, ɗazu da safen nan wani cikin jajatar cikin masu gidanmu na harkan Shatan.
Wane ne shi wannan?
Shi to shine Alhaji Hassan Hadi na Kano. Ɗazu ɗazun nan shi ya
To wai wannan taska ne ta Hassan Hadi kamar tana taka rawa a wurin kenan.
Eh, to gaskiya tsakanin da Allah mutum biyu sun taka rawa al'amura na da Shata sosai.
Sun taimaka ma
Sun taimaka sosai ƙwazo na tafiyan wannan Shatan. Saboda zan iya cewa da bazar su nake rawa. Shi yasa ka ji na ce ina neman, ina ni kaina ina neman ana taimaka min ta fannoni da yawa. Ba ni nake aikin kuma ba zan iya ba.
To Alhaji Husaini, kafin mu ci gaba ya kamata mu saurari ita wannan waƙa da ta zo daga taskar shi Alhaji Hassan Hadi kamar yadda ka faɗa. To madalla, a masu auren mu kai tsaye muna tare da Alhaji Hussein Dogo Mai Goro a cikin wannan shiri na Hausa Tsantsa, inda muke ci gaba da tattaunawa dangane da rayuwa da kuma waƙe-waƙe na Alhaji Mamman Shata. A masu turo mana saƙonni kuna iya turowa a 08065908445 kai tsaye a cikin wannan shiri. Alhaji Hussein Dogo, ka ji wannan waƙa ta Bashiru Mai Tama, a ita ma tana cikin sabbin da kila ba su bayyana
ba. Su bayyana ba ma banda yau.
Ka taɓa jin ta kai?
Kafafen sadarwar da nake amfani da su da mutane masu sauraron mu kai tsaye a wannan tasha ta Liberty FM mai albarka. Yau wannan wakan a yau zan iya cewa mu a wurin waƙar da mu da ita kenan. Amma shi mai ta din da ce maka Alhaji Hassani yana da kayan shi da tuntuni.
Ta na a taskance.
Tana na a taskance.
Ya taskance ta.
Ya taskata kayan shi. To kamar da nake faɗa, mutum biyu da shi Alhaji Hassan Hadi da Dr. Abba Malam, tsakanin da Allah sun ba da gudunmawa sosai da Abba Malam.
Shi malam ta
sosai malam ta sun ba da gudunmawa sosai a wuri na tsakanin da Allah. Ko yanzu nake neman waƙa batacce an na tura musu, insha Allah za su shiga cikin taskokin su. In dai yana nan gurgudu kusa da su za su turo, za su dubo min ita, ko kuma sata a zuciyarsu ajiye, suna nan suna bincike, suna nan suna bincike. Ran da suka ta zo wurin su din, wallahi suna gama aikin ta suka mai da ita abun zamani yanzu za ta iya turowa a waya da sauransu.
Za ta hau MP3
Suna gama aikin su biya kuɗin su aiki kuma su turo mu. Wallahi suna ba da kuma haɗa ta ga musu shata.
Kuma a haɗa ta ga masu ya To a kafin mu tafi ka tambaya ta gaba, dan ana tambayoyi da yawa Alhaji Hussein Dogo a da nake so a mu yi su.
Sai mu
Wato ya nuna su Alhaji Hassan Hadi kenan sukan aje waɗannan waƙoƙi tun a wancan lokacin ganin ga kusancin su da Shata, ko ya al'amari yake?
Eh, gaskiya sukan yi haka. Fanni hanya biyu ne.
To.
Waccan nashi daban, Dr. Abu Malam daban, shi Alhaji Hassan nashi daban. Kuma ta haka suka kama suka tara wa'annan abubuwa. Sannan akwai wasu ma ɗin duk suna yin haka misali. To amma kaga an ce ruwa da keka shine ruwa.
Inda kake samun Sannan aka rubuta ka ce daga taskar Hassan
Yawwa, da nake samun to akan zan tsaya. Yau Hadi ko daga taskar Abu Malam duk ina ka rubuta, yawwa. To shi Hassan Hadi Yawwa, inda ka samu haƙƙin mallaka kuma ake cewa a Hausance.
Ana kana mara credit ɗin. Copyright.
Copyright ga faɗa cewa ga inda na samu. Ka a cewa Usaini shi ke kaza shi ke, a ba ni ba ne. Kuma na kan sha fili da na samu. Ni ƙoƙari na samu na haɗa. Su kuma su ma jinjina musu ƙoƙarin su, sun nemo ta nasu ne, sun yi aikin ta kuma sun bani.
Na'am.
So shi Alhaji Hassan Hadi kowa san shi da Shata, ana mishi kira mai Shata dole. Dan shi yana sa Shata ya abu dole. Shata ko bai niyya ba.
Ko bai niyya
Ko bai niyya bai kashe Shata ya mutum waƙa, ko a tafi wuri kaza ko a bar wuri kaza ana tare da Shata. Eh, a yana ko ya je ta yau yana mai a cikin waƙa shi ya fa yau a cikin waƙa shi na faɗa.
Ko ya je ya tashe shi
In Shata shi kadai ya hau gidan sama, Shata na bacci, makaɗan na Ana cire a zo a Shatan yana kwance yana bacci, ya tashi ya je jaɗin yatsan shi.
Ya ja kafar shi.
Shatan ya taso ya dago sai ya kace ya dariya sai ce Hassan ne. So ko iyalan shi ba sa iya shiga su tashe shi yana bacci, su hau gidan sama su tashe shi. To sai Hassan Hadi Allah ya hore mishi wannan. So kaga Hassan Hadi Sukan je su zauna kamar da shi ya faɗa da bakin shi wata hira da aka yi. Sukan je su zauna a wuri, ko su zo gidan Hassan Hadin, ko su je mai ruwa a nan Funtuwa, ko su je wani wurin wani Ko su je tsaye, duk da inda ya kama su yi koyawa, su je su zauna.
Ko su je tsaye.
Shata ya tun bayan isha yana waƙa har asuba. So kaga a ce mutum yana waƙa tun daga bayan sallah isha har asuba, kai ka san dai waƙa ta wuce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai dai ka ce waƙoƙi kawai.
Ka ji iya abin da
Eh, ka ji abin da ka ji tunda ba to wasu ka san lokacin rediyo ake zuwa sai a sa kaset, idan wannan ya kare sai a Sai a juya, sai a recording haka.
Mai 90 sai a juya.
To wani zaman sun tafi da kaset biyu uku ya ƙare, to haka Shata zai ta waƙa a iska, a iska kawai ake ba ba ɗauke ta ba, ba amma ɗauke ta ba, na gaya maka ba ɗauke ta ba.
Ba a Wai Kankara ya ce ya sa na'ura ta yi zafi ma.
Ba a ɗauke ta ba.
An kashe na'urar, an sake dawo da ita.
Shata da wani abu Shata da wani abu. So kana ji? To in an gama wannan kaset kaset ɗin, a nan yi wakan, in ya gama kaset kaset ɗin gaba ɗaya zai kwashe sai ba Hassan Hadi ya tafi da su. Kaga waƙa tana wurin wa?
Tana wurin Hassan.
Tana wurin Hassan Hadi. In kuma na bidiyo ne ma a gidan shi ko a wuri, ana gama sai ya ɗauka sai ba shi, ko kuma ya je bikin shi. Ka san Shata yana da wani abu guda ɗaya, ya taimaki kanshi, gidan rediyo ya taimake shi, da rediyo ya taimake shi. Shine mawaƙin da zaka tun kafin kafafen sadarwa su yawa haka sosai gidajen rediyo, zaka ga in ya zo waƙa zai sa rediyo, zai sa kaset, kaga ya danna.
Ya fara ɗauka.
Allah ba shi wannan hikima, ya ɗauki kaset ɗin shi. In ya gama, in ya ga dama ya ba masu sayar kaset, in ya ga dama kai zai iya baka ma kai ɗin nan. Kai in ka ga dama masu sayar kaset ka je ka sayar musu. Shi ba zai yi ba ne.
Saboda ya san ma dai za a yi
Ya san za a yi haɗa ta kaushi kawai. In ya ga dama zai duba a da jib tsafe, a kana ne na iya wallahi, sai kawai ɗauki kaset ɗin ya baka in ya ga dama.
To kila iya waƙa kenan.
Iya waƙa ke nan wata kila tun da ko waƙar da ya yi ta bai ƙara mai ta ba, akwai ta.
Akwai ta
Waƙoƙin, akwai wanda a waƙoƙin da ya biya mai mita na mutum ɗaya, kamar yanzu ranar sun ɗan uwan Mero, ai tun da ya ta ba wata ba ta tabinta. Ka gane magana ko?
Ba sake jin ta
Ba sake ba ko wani bashi, amma irin misali waƙa mai martaba Sarkin Zazzau ya yi ta, ya sake yin ta kala kala, ya sake juya ta, ya faɗo na baitin Yawa, an yi ta ana an yi ta kazan kaɗan, kuma wani baitin zaka ji baya cikin wani baitin.
An yi ta ana sauri. An yi ta a hankali. Kuwa.
To haka Shata yake. Har akwai wata yana cewa ka yi dariya na minti 3, ka tsoke fuska na minti 6, in ba Shata zai ga mai sarauta haka.
To haka ba ma taɓa jin ta wani tun da nake.
A to zan baka waƙa insha Allah. Ya ce ka yi dariya na minti 3. Kai dariya, ya ce Shehu, kai dariya na minti 3, ka tsoke fuska na minti 6. Alhaji Sarkin Zazzau Shehu, kuma an shi iri da wacce ba wata wannan ba ne. To ka gani, to haka shi kuma Abu Malam shi yakan je ne wurin da ake sai da kaset. Idan aka zo nan kaset ɗinka in ya kai 1000 zai siyi.
In dai waƙa Shata ne.
In dai waƙan Shata ne, ya je wurin mai sai da kaset na bidiyo ne ko na rediyo ne, ko yanzu ka kawo mai kaset Ko yanzu ko ya san da ita zai siyi ta.
Ya ji ta daban.
Ko yanzu inda mai kaset na rediyo na bidiyo a nan garin sun kai 100 ne, sun kai 1000 ne, ka kira ni zan kawo maka da za su yi yanzu yanzu.
In ya kai In dai waƙoƙi Shata ne.
In dai waƙoƙin Shata ne gaba ɗaya su a gwada su. Eh, ban da shi akwai wasu mato, amma ina faɗan nashi in sun kai 1000 Wallahi ka kira ni, ku samu Najib Tsafe ya kira ni, za mu siye su.
Na'am, za su. To Alhaji Husaini, bari mu ji wa'annan waƙoƙi na shi Alhaji Hassan Hadin da kake magana. A duk da yake ka ce za mu zo ga magana yadda shin shi Shatan yakan yi irin sauran maroƙa ne su koma daji su ɗan yi ta waƙoƙin su jujjuya su jujjuya sai an zo cikin gari a yi su, koko ya al'amari ke kasancewa, koko dai shi yakan yi su a nan take inda ta zo a ya bari ya rera maka kawai a yi gaba, ko da ma yaya waƙan ba ta zo a yi ta. To bari mu ji ɗaya daga cikin waƙoƙin shi Alhaji Hassan Hadi wacce a makon da ya gabata na'ura ta yi mana tutsu. To amma dai yanzu na da tabbacin insha Allah ga wasu waƙoƙin da za mu ɗan ji na shi Alhaji Hassan Hadi.
Biri in yayi dubu daji an san wanda ke gata. Kai biri in yayi dubu daji an san wanda ke gata. An san wanda ke gata. Kuma ƙauna ta yi dubu dajin kai ka san ba cikin ƙauna. A Kano na ga na san A Kano na ga na san mani. Sai yara na suka ce Shata ai ka daina cikin komai. Tunda dai ka gane a san hali, to a Kano ban mai Shata kanka daina cikin
Allah, Alhaji Usaini Dogo, ka ji ka ambaci Alhaji Hassan Hadi, ga kuma wannan waƙa mun kawo. To mu je ka ita wannan tambayar da ne maka, shin ka fahimci haka duk da yake yanayin tara waƙoƙinka da kuma yadda kake a sarrafa su a kafofin sada zumunta, domin shiga a social media ma sai wanda ya koyi yadda za a sarrafa abubuwa da yadda za a matsa a tura ko a rage masu nauyi ko wani abu makamancin haka. Na kai ma ka zama wani edita na musamman kawai saboda aikin waƙar Shata. A dama can kan yi hakan ne ko zai saboda tsunduma a cikin waƙoƙin ne saka?
Kai da Allah ban taɓa editing wani abu ko in shiga harkar wani editing ba sai harkar Shata.
To.
Saboda so da ƙauna da nake tsakanina da shi. Yasa na shiga wannan harkokin na waƙa. In ta nauyi zan rage mata nauyi, tunda ba san zan kira MB da Hausa ba, MB dai. Nauyin ta ce in ya kai MB kaza ba zai hau wuri kaza ba. To akwai dan wani manhaja da muka samu haka, manhajan na same ta, to sai na ɗora waƙan akai, na ɗora waƙan akai, sai in zo sai a rage mishi nauyi, sai ya dawo nauyin da zai iya hawa, musamman na bidiyo mun fi samun wannan matsalan dama. Ka san abun bidiyo yana da nauyi shi, to sai a matse kuma.
Ni ma kwanaki kaga ka ja mun MB a hirar wannan da aka yi shi da Ali
Al'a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 l' To wani zubin maroƙan su masu ɗan ci abinci ne, zo su ce kaza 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 kaza, ko kuma ya maimaita waƙan.
Wato inda kake
Ka san wani zubin Shata kan zauna ya ce ka faɗi duk waƙan, zai tara mutu ga mutane.
Ya ce akwai hilin Zaɓi Sonka.
Eh, filin Zaɓi Sonka.
Ya faɗa.
Kowa ya faɗa. Duk waƙar da kake so zai maka. To mutumin da bai yake inda yana zama ya nazarin waƙa kafin ya zo ya nazarin waƙa, ka zo gaban al'umma ka fi ƙirji ka ce duk waƙan da kake so a maka waƙa.
Wai
Shata ya magaruruwa waƙa.
Ka fahimci ne kenan kawai in ya zo fage.
Fage kawai waƙa kawai zai yi ta kawai waƙa. Fage kawai zai waƙa.
To a bari mu ji ga wata waƙoƙin a cikin kila-kila wanda yake a ɗaukan su ya yi su a haka nan a kurin ba tare da abin da ake ce ma rehearsal ba ko kuma kurga a cikin irin waɗannan waƙoƙi. Bari mu ji kila ga wata akan layi. To madalla, barkanmu da dawowa. To sai da kaji ita wannan waƙa gashi kamar an zo an gaya mai sunan shi ne, kila ma bai san shi ba ranar ne.
Yana cikin waƙan ma farko ma yana cikin waƙan mai martaba Sarkin Bauchi ne.
Aka faɗa mai.
Yana cikin waƙa ya Alhaji Hassan ya turo ya zo ya ce a zo a ce mishi wannan waƙar.
To a wannan lokaci.
Zaka ji Sabitu Katsina ya cewa ga 1000, 1000 ta wancan lokacin. Ina so kama amini na sarkin fadar mai martaba sarkin musulmi ne. Sarkin fadar mai martaba sarkin musulmi ne.
A mishi waƙa.
Ya mishi waƙa a wannan lokacin. Nan da nan kusha ta ɗauke ta kawai. Sarkin fada ya abu ɗin kure.
Kuma kila bai san shi ba ma. Nan aka zo aka gaya mai sunan
aka zo aka zo aka haɗin shi, aka zo aka san shi. Transporter ne shi mutum su aka da motocin ɗaukan kaya.
A cikin tsafin biyu da ke turowa akwai wanda daga an turo a nan gada gaya kawai mutum ya hanga yana iyo a cikin ruwa inda yake waƙa.
Kwarai da gaske, bakin gada yana waƙa ne a sama kawai sai ya ga wani a cikin ruwa kawai ya gangara shi ma ba shata har bakin rafin. Kawai ya fara 'yan kallo suka biyo shi, mutu ana ganga taraya mutane maka su fada.
Kuma 'yan kallo suka biyo shi.
Saman gadan ya cika, saman kan sannan kasan wurin ruwan su ma ya cika. Makaɗa sun biyo da yan anshin shi da maroƙa da mutanen gari. Mutumin na roƙo Shata shiga ciki kawai na kiran sunan mutum a cikin waƙa. Kawai ba bai san sunan shi ba, kawai yana kwatanta abin da Shatan yake a cikin abin da wannan mutum yake a cikin ruwan. Haka Shata yake. Shata baya nazarin waƙa, baya komai. Kawai Shata yana cikin baiwan shi. In ka ci Allah ma baiwa, Allah na mutum ko baiwa a kowane fannin shi zai maka baiwa a komai a komai.
A cikin irin waɗannan bidiyon da ke tura kuma akwai inda a nan gidan kashe hawan kawai aka ce wai ga wani mai ƙararrawa Salisu waye mai ƙararrawa.
Salisu mai ƙararrawa. Kaga shi ma kai mishi.
Eh, ƙararrawa mai naira.
Na gode mai naira Salisu ƙararrawa.
Salisu ƙararrawa.
Eh, na gode Salisu ƙararrawa mai naira Salisu ƙararrawa. So duk irin wannan ne. Shi ma haka yi mishi kawai a gidan shauna. Da aka yi zo ya mishi. To haka shi Shata yake. Shata baya nazari. Allah ya taimake shi ya samu makaɗa masu kyau, ya samu aishi masu kyau, an fahimci juna. Kaga tim ya haɗu kenan. To aka ci tim ya haɗu, to komai zaka same shi.
Tawaga za ta tafi kyau da kyau.
Tawaga ta dan Allah so da mai kai gwani. Idan Allah yana so ya mai da kai gwani kai yanzu na jib tsafi. A harkar nan naka na gidan rediyo sai ya baka makusanta su ma gwanaye. Ka fahimce ni?
Eh.
Gwanaye sai kai ka zama gwanin gaba ɗaya haka. Sai amfani da su ne kuma su su ɗaga ka. To za ga makaɗan su ma gwanaye ne. Za ga duk wani makaɗan sarkin kiɗan kaza ne, sarkin kiɗan sai ya ga ya zo ya bi Shata. A wannan ma yan anshin wani mawaƙi ne fa sai ya bar waƙar shi sai ya dawo bi Shata.
Kamar yawo kenan.
Yau kamar yawo.
Tunda shi ma an ce yana waƙar Kamar malo.
Yawwa suna waƙar su. Yawa su mamalo suna waƙar shi duk suka zo amma suka zo ga Shata su yan anshi ne.
Shi ma yana shata Yan amshi.
Sai dai Shatan baya na su waƙa ko kuma su mai sharan fage kafin ya zo ya fara waƙa ko kuma su tabbatar su ne na ma nasu abincin. To shi Shata haka Allah ya shi. Bari in baka wani misali guda ɗaya. Legend sai kira gwani ko? Allah yana yin gwani za ga gwanaye. To amma shi Shata Zan iya cewa shi in akwai abin da ya fi gwani sai dai a kira shi da wannan masu nazarin Hausa su kirkiro ta kalma, saboda zaka duk mutumin da ya zama gwani shi yana so Shata mai waƙa ne. Shi wanda yake so ya zama gwani ko kuma ya riga ya zama gwani ya kai waje, to sai a ce
ko ya kai gangaren Wace gangaren
sai a ce yawwa, to wanda ya zama gwani fa a duniya fa shi da maza, to kuma shi burin shi Shata ya ambace shi a waƙa, ko kuma abin da bai zama wani abu ba yana so ya zama wani abin Shata mai waƙa. Akwai mutanen da in aka gansu a hanya ba za ma ka abin ɗinsu ba, amma Shata ya musu waƙa sunan su ya kai. Yanzu misali irin Shata ya waƙa ɗin nan, akwai yanzu misali a arewa in za a kira sunan mata wanda waƙa Shata ya waƙa, dole a sa Hawa Kudu ne, to dole a sa Indan Musawa, to inda Lami Shagamu, to duk irin wayannan Cirlel Lolo don ya ita mu ta yi suna misali.
Kilishi dika.
Eh, to sun so to irin to Kilishi ai sarauta ce mutane suna da mace a yankin ta, amma da bai mata wakan ba da mu yan Kaduna nan ba za mu santa ba misali, kuma yara da ke tasowa ne yanzu ma duk ba za a santa ba.
Ga Umma Kati
Ga Umma Kati kan amarya, ita ma gidan sarauta ce. To amma da ba a yi mata wannan waƙa ba duk ba tarihi, tunda yanzu a cikin yaran gidan sarautar kanan Umma Kati banda ita din ka tambayi wani bai ma san wata ba, bai san sunan wata ba, amma ita kaga sunanta ya kai inda ba a tunani. To shi Shata haka yake, sai daga abu ya kan babu abu wanda ba a tunanin bai ma kai haka ba, Shata sai ya mushi waƙa, ya mushi waƙa kuma ya zo ya suna. Kuma ballanta na mutum ɗaukaki ke misali, ko mutum gwamna ne ko sanata ko shugaban kasa ko wani attajiri wanda arewan ta san da shi fa, amma kuma yana so Shata mai waƙa. Ka fahimci irin wannan abu? Misali da su dan kaban nan su waƙa kaga ai kuma suna so Shata su musu waƙa. Muna hira da wani professor kiran daga wani mutum wannan sai mutumin a group din Shata, sai yake ce cikin mutane aka haɗu, amma shi ba taɓa haɗuwa bare sai ta waya.
Cikin mutanen da aka
Sai yake ce akwai wani professor da Allah bari masoyin Shata ne su, sai ya haɗa da shi ta waya. Sai muka yi waya haka, muna waya haka da shi, sai yake ce me na fahimta tsakanin ɗan kabo, shi mutum professor yake ce me na fahimta tsakanin ɗan kabo da Shata? Sai na ce mishi soyayya ne. Sai ce a ban fahimta ba. Sai ce mishi to dan kai abun bayani, saboda ni gaskiya bana jin kunya ina ce ban sa abu ban sani ba, kawai ban sani ba, na sani, na sani, an ma ƙara min bayani. Kuma duk wanda ya ce maka ya san Shata 100%, ka kira ni na ce ka ce ni Usain na ce ƙarya ne. Duk sanin ka da Shata ya kasan wani abu, wallahi wani sai an gaya maka. Saboda Shata ai shi ba mawaƙin wuri ɗaya ba ne. A ce wannan mawaƙi ne kawai misali a garin Kaduna, a nan ya sunan shi ya gama tashin shi ya har ya mutu. A shi Shata ba haka ba ne. Shata ya shiga misali shi ba Katsina ne, to ya shiga birnin Katsina, ya shiga ƙananan hukumomin Katsina, ya shiga ƙauyukan Katsina, ya shiga ƙauyen ƙauyen Katsina. So lallai ne ka samu komai nashi. Da ya gama da Katsina ya shiga Kano, da ya gama da Kano ya shiga Jigawa, yanzu da aka raba aka ce Jigawa, ya shigo garin Kaduna, ya yi Zamfara, ya yi Sokoto. Kai kanka na karar kake cin wata waƙa garin kuma ba taɓa ji ba, sai wancan satin da ta wuce.
Sai Alhaji Hassan Hari ya
To ba ma san da ita ba. To shi haka Shata yake. To kullum bin shi kake yi.
Tunda an ce tun cikin 50 sai ke masu iso da Hausa.
To bin shi suke yi a cikin mawaƙan shi ko To na Balawai ma a to cikin waƙoƙin shi daga jin yan anshin shi ko makaɗa sun ce ba da ni aka yi wannan abin ba, ko kafin ya san Shatan ko kuma ranar an tafi ba da shi ba.
Ga su kiri-kiri na Bala.
To ina mutum zai ce maka ya san komai na Shata? Ai ba zai yi ba.
So yanzu tifakan ba a yadda akwai wanda Sai dai iya ya
Babu shi. sai dai nashi kawai zai ta bakin shi ya ce Shata in dai waƙa ce kai da saurari ya saka. To haka tarihin Shata ko bincike kan Shata, dukkanmu da kane har kowa ban cire mu kowa ba. Ko shi Alhaji Asadi wanda gashi ga su suka birka zauri wanda suka zauna da Shatan su fita tare a je
na shi ne fara hulɗa da shi tun yana ɗan yaro.
Ina maka ma misali ne ma, ko su din zaka tambaye su wani abu zaka san cewa wallahi ban sani ba, ko kuma wallahi ba da ni ba, ko bana wajen.
Iya gaskiya ke.
Iya gaskiya, to ai shine ka huta ka zauna lafiya. To idan mutum yanzu na zo ne ƙarya sai ne me kaza kaza ne ƙarya, sai wata rana wanda aka yi abin a wurin shi ko zuri'a mutum ya zo ya ba da labari ba haka ba ne.
To ko matan nashi ma suna cewa lokaci ga iya Dan Hajiya ya ma ta faɗi iya abin da
ko su abin da suka sani. yau wata sani aka hira da ita. Yau to abin da shi Shata kenan.
To Alhaji Hussaini, kafin mu je ga masu sauraro da suke jirace da mu da kuma sakonninsu da suka zo da kuma wasu waƙoƙin da a gasu nan kila za mu ci gaba da sa su. Ka yi karo da mutane daban-daban a dangane da abubuwa da suka shafi rayuwar Alhaji Mamman Shata. Shin wai wa'annan group group da ake da su yanzu na Facebook da WhatsApp, wa'anda a nan ka fi shahara kai a naka ɓangaren Shatan abin da ya shafi WhatsApp da kuma yada su wa'annan waƙoƙi.
Haka ne.
Shin Alhaji a Usaini Dogo, ya ka fahimci ita wannan tafiya ta ku, sai dai ta tsaya kawai a group ne, babu wani ƙungiya?
Ko wani abu kila da za a ce gata wanda za a iya a tallafi ga gidan Shatan ko ga sauran 'ya'yan Shatan da suka rage ko wani abu, ko ya al'amari ne kawai an tsaya a WhatsApp ne kawai a ta yaɗa waƙoƙin mahaifinsu su ba tare da a ƙidin na ga shi ma kan shi a halifan Sanusi an buɗe mai nashi group ɗin.
Eh, haka ne.
Na.
Eh, to magana da kai na ƙungiya ko jagoranci akwai ta.
Tunda ko haɗu da jama'a da yawa.
An haɗa jama'a akai ta dama, ba zai a ce ku tafi kara zube ba. Bahaushe na cewa ko gidan giya akwai sarki.
Akwai babba.
Ya akwai babba. To ballantana wuri ne an tara, kamar na gaya maka wannan gurin akwai manyan mutane da matsakaita da ƙanana da yara yara irin duk akwai su a cikin wannan.
Mu kenan yara.
Yawa akwai shi duk a cikin wannan gurin. To ba zai a ce wuri ba tsawatarwa ko ba ƙungiya wanda za ta haɗa kanmu gaba ɗaya ba. Akwai ƙungiya. Muna da shugabannin da suke jagorancin mu, kamar yadda na fara gaya maka, akwai Abba Malam, akwai Barista Kabir Kazaure, akwai Barista Sula Umar, akwai Barista Sula Umar.
Wanda na ji shi ma kamar Sanusi mai waƙa ko?
Sanusi mai waƙa. shi ma.
Yana wo Barista
Wo Barista Sula Umar. Ya shi ma mashi waƙa. Insha Allah ta zo maka da waƙoƙin Khalifa da za mu sassa.
Ya kamata, ya kamata.
So kuma akwai Kashi Abdulaziz, akwai Kabir Abdulaziz Kazaure, akwai Kabir Umar Fiyaro yana Katsina, akwai Baban Abba.
To amma ita wannan ƙungiyar koyayya ce ta ko kusa take?
duk shugabanni. A'a, ka san abu wani zubin idan abin ya taso kuma wani zubin zan iya cewa sai kuma ya zo, ba wai an batta ba ne. Ƙungiya tana nan kuma muna tarar kanmu. Mun yi taro na farko a Kano a nan gidan zu ɗin, mun yi taro na biyu a nan Katsina, Open Theater da ake kiran wurin Dr. Mamman Shata Open Theater. Mun yi shi. To na uku ne aka sare zai a Kaduna, to sai matsalolin tsaron nan suka tattaso a lokacin.
Haka.
Eh, to abin da yasa ba zo an samu an yi ba, amma insha Allah Tsaiko, insha Allah muna sa nan ba daɗewa ba a cikin wannan shekarar nan da ba daɗewa ba, in Allah ya yarda, ko kafin azumi ko bayan azumi, insha Allah za mu kira taro na uku na nan Kaduna.
Aka dan samu tsaiko. Na nan Kaduna. Ya kamata.
Ƙarƙashin jagoranci wayancin mutanen da na da na lissafa maka su.
Dan Kaduna dai uwa ba
Akwai rijista, akwai komai da komai, kuma duk taron da muke yi mu ba mu abu sai mun sanar da iyalan gidan Dr. Alhaji Mamman Shata din.
To ai na ga ko a kwanan nan kuma ana ta nuna wasu tarika da za a yi da wasu abubuwa makamantan.
Eh, to ba za ka hana misali duk da haka dai ya kamata wasu abubuwan mu dinga yin su misali cikin hankali da tunani. Misali Shatan nan dai yana da iyalai, yana da 'ya'ya rayayyu, 'ya'ya na cikin shi, yana da matan shi wanda suka rige rayayyu. To kai ko bai da shi ai yana da dangi, akwai 'ya'yan dangi, ko babu shi akwai 'ya'yan da ya riƙe, kai ko babu su akwai makota. Akwai abubuwan da ya kamata muna tuntuɓa tsakani da Allah, za mu yi su mu tuntuɓa ko mu sa iyalansa a ciki. Kamar yadda na gaya maka tarukan da muke yi, wanda muka yi na farko 'ya'yan shi mata sun zo, maza sun zo, har da ciki ma akwai mata shi guda ɗaya da ta samu halittar wannan taron wanda muka yi a Kano. Wanda muka yi a Katsina ma 'ya'yan shi sun zo duka duka ma sun yi waƙoƙi a wurin. Shi na Kano Muhammad ma ta yi waƙa a wajen a cikin taron da muka yi na Kano, ta yi waƙa mu je gidan ilimi a biyu a wurin. Shi kuma na Sunusi ya zo, Lawan bai samu damar zuwa, amma na Katsina Lawan ya zo, Sunusi ya zo, duk sun yi waƙoƙi. Muna sa su a ciki, za a yi taro, muna sanar da su za a yi taro, za a yi komai a sa rana kaza yayi yayi, mu gayyace su. Wanda Allah ba shi ikon zuwa ya zo, wanda Allah bai ba shi ikon zuwa ba ba zai zo. Amma dai mun ba su haƙƙi, abu ne na mahaifin, suna da iko su ce ba za a yi wannan abu ko a yi wani abu. Dole mu dinga kiyaye wasu abubuwa, muna duba abubuwa tsakani da Allah. Mutumin nan mun san dai masoyi ne na mutane, to kuma soyayya dai komai akwai iyakarta. Misali kamar yanzu ƙwallayen ƙungiyoyin ƙwallon kafan nan, za ku kowane ƙwallon kafa tana da ƙungiyarta na masoyinta. Misali ka fahimci magana, wannan ƙwallon kafa ce misali a ce Liberty Football Club, ga gane, so tana da masoyanta. Wannan ƙungiya ne kuma na masoya ƙungiyar ƙwallon kafa na gidan rediyon Liberty.
Kuma ba za a yi wani abu
Ba za a yi sai da su, dole sai da su, dole sai da Su ne yawa.
uwa.
To su kuma in za su yi wani abu su ma su tattaɓa ma'aikatan gidan rediyon da ƙwallon da hukumar misali. Su kuma ƙwallon za su tafi wani ƙwallon sai sun ɗauki ma nauyin ma magoya bayan misali an tafi an sanato shashi na taimakon shashi, ana tattauna da shashi, ko ba a kira masoya amma za a ce ga shugaban masoya kaza, za a kira shi zuwa tattauna, in ya fita sai ya yaɗa ma members ɗin shi Masoya.
Sauran masoya.
To tsakanin da Allah duk abin da za a yi dole fa yana da iyali, yana da haƙƙi, ko me za a yi a dinga sanar da su tsakanin da Allah.
To yanzu kuna ba da shawara ne ana
Muna ba mu muna yi, mu muna yi. Su ma maganar da kai ne kace kaga wasu suna rubutawa a takarda har abin ya kawo ƙorafi, suna da gaskiyar su iyalan. Dan ni cikin iyalan ma wani tashi ne yau da sassafe bayan sallah asuba ya ƙara tashi, ƙara tashi suna ƙorafi kan. To tsakanin Allah ya kamata dai a kiyaye wasu abubuwa, a kiyaye.
To muna godiya. A bari in kafin mu shiga wasiƙun da za mu karanta, Alhaji Hussein Dogo, a bari in ari irin tambayar da nage dai kan yi wa baƙin shi idan sun zo. Ka san aran kalma ba laifi ba ne.
Wannan gaskiya
Tun da ana yin ta. Shin kai a matsayinka na masoyin Shata, Kuma Shatan zamani, mu da muke kiran ka da kake jujjuya wa'annan abubuwa. Shin ya ka kalli Alhaji Mamman Shata, mutum ko aljan?
A Shata mutum ne. Shata mutum ne kuma
To amma yana ta'ada irin ta aljanu. An faɗa Tsangaya ya ce mutum ne amma mai ta'ada irin ta aljanu.
Ai wannan kirari ne. Ai zaka ce zaki sarkin haɗe jama'a, zakin ne? A'a, zakin ne.
Wato kan ba ce kenan.
A'a, tambayan ka ne, zaki ne?
Wai Ce?
Ai baka ba na sa.
Ba zaki ba ne.
Ba zaki ba ne. So dan ya ce mai ta'ada ta aljannu, wannan kirari ne. Shi ma yadda ce ma bauna giwa, wato giwan ne, baunan ne. A'a, kai wani abu ne irin tsayayye jajirtacce, sai a ganka kuma an taɓa ka, zaka tashi ka kare mutuncinka, suke kiran ka bauna. Ko kuma giwa tsayayye, ka gane magana na? Giwa inuwa, ka gane kamar mutane inuwa ko mutane da suka rabu da kai suke karuwa da kai. To duk yana kira irin wannan. Dan tsanga ya ce mishi mai ta'ada ta aljanu, ai wannan ba wani magana ta ta'ada ta aljanu ba ne, ba shi ba ne. So Shata mutum ne, mahaifin shi mutum ne, mahaifiyar shi mutum ce, ƴaƴan shi mutane ne. So babu a addini ma da kimiyya na zamani, babu yanda aka ce wai aljani zai haifi mutum ko mutum ya haifi aljani, babu shi. Babu shi. Babu shi a addini.
Yanzu dai kai baka yarda Shata
Shata mutum ne mai baiwa. Akwai wani malam Zakariya, lokacin da abin ya taso, dan rikicin ya taso a group group ɗin nan na namu na Shata, wasu na ga Shata aljani ne, wasu na ga Shata mutum ne, aka yi ta yi. To malami ne sosai, malamin addini, ya yi karatu a Sudan da Makka haka da sauransu. Yana cikin group din haka sosai, malam Zakariya Ikra. So sai ya kira ni wata rana, sai ya kira dan da na zo da abin ma da mun yi irin na Dr. Lord Kwari mun sa, amma wata ran zo da shi ka saka ci. Sai ya kira da suke mun bayani, suke cewa ai mutane ne suka ɗauki abin. Allah ya yi annabawa, ka gane, su ya ba su mu'ujiza ne. Ka fahimci magana? Sannan ya yi karama, ya ba mutane salihan bayi yake ba karama. Ita karama na salama, amma baiwa ta kowa da kowa ne. Zai ba musulmi, zai ba kafiri, zai ba wanda ma bai krista mai littafi, zai ba wanda bai da addini, zai ba mace, zai ba namiji, zai ba ɗan birni, zai ba ɗan ƙauye. Ita aka baiwa take. Ba ruwan Allah, zai ba baki, zai ba fari, zai ba yaro, zai ba babba. Ni da kai mun sha ganin ka ga yaro a ƙauye an samu bidiyon shi mun sha gani, a ce shekaran ka nawa, yau kwanan ka nawa a duniya, kuma ya faɗa dai ba boko ya ji ba, ba islamiyya ya ji ba, kayan shi ma yaron zaka Shi wannan baiwa ne Allah ya bashi.
To baiwa ne wannan.
Ka faɗa bai gaya ma kwana kaza, awa kaza, minti kaza, yaro ya gaya maka. Ga raskwana, Shata mai waƙa. Mamman ya gode raskwana. Wannan raskwanan da aka Shi uban lissafi.
Shi dai uban yan lissafi.
Waka cikin wannan waƙa.
Na hira da shi
To Shata mai waƙa wallahi. To kaga irin waƙoƙi da nake gaya maka, sha ɓoye waƙa mutane ba sani ba. Mamman ya raskwana. Shata ya mushi.
Uban yan lissafi.
Uban yan lissafi haka yake cewa uban yan lissafi rakuna. Wallahi.
To muna godiya.
Jirgi ya tashi daga Kano, Mamman ya gode ga duk gasu nan. Shata mutum ne.
Na ji fahimtar ka
Amma Allah ya mushi mutum ne, amma kuma Allah mushi bai kuma cikin masu bayo, kuma yana cikin masu bawa mai ɗaukaka.
An fa ba shi raƙumar ruwa ya kiwo.
A duk wannan cikin kirari da kan babawa ne.
To Alhaji Sani, ya ka fahimci shekarun Shata? Ana ta takaddama su ma akan wannan. Kai a matsayin ka na ɗan zamani da kake zakulo zakulo, kai ma ya ka zakulo akan shekarun Shata?
To, kamar yadda ka faɗa, ni yadda na fahimci shekarun Shata, ana cewa an haifi Shata 1923, wasu ce da 24. Ka gane irin 1923 ko 1924. Wasu suna faɗa, to amma ni ta fahimtar Shata ya wuce haka. Yawwa, dalilai na Dalilai na guda biyu ne.
Dalilai?
Akwai dalilai daga bakin shi kai tsaye.
To.
Sannan kuma akwai dalilai kamar mutanen shi na kusa wanda har yanzu suna da rai, suna kuma sun zauna da Shata, kamar yadda ke gaya ma, sun fita da Shata, sun shiga da Shata, sun zauna da safe, sun zauna da rana, sun zauna da daddare, kuma aminai ne na kusa. Sukan sa shi abu, yakan sa su yi abu, zai tafiya yakan aika a kira su, tunda lokacin ba waya ba abu wannan sosai haka. So Shata akwai wani bidiyon shi ana mai tambayoyi, sai aka tambaye shi.
Ina ganin kamar aka tsare ne aka yi wannan tambaya.
Aka tambaye shi.
Dan na ji mutumin ba
Ba Katsina ba ne, ba Katsina ba ne.
To.
Aka tambaye shi, in ban tuna ba kamar tambayoyin Maiduguri ne nake tunani. Sai aka tambaye shi shekarun shi nawa. Da aka tambaye shi shekarun shi nawa, sai ya ce eh, ba zai iya tunawa ba. Kafin nan bar ɗaukowa ba da Allah. Kafin nan dukkanmu nan da ni da kai da masu saurara, kowa ya san idan kana da wanda ya ɗan girma ya shekaru, ko kuma wanda ba a haife shi irin asibiti irin shekarun masu tsawo, in ka tambaye shi ka ce mishi ba rubutu ake ba wannan lokacin.
Tunda ba rubuta ake
Misali sai zan ce dattijo ne, sai ka same shi, sai ka ce mishi da Allah shekaran ka nawa? Zai ce maka yau ɗin nan, yanzu fa nan da muna hira kai ina war ƙarfe 2 zuwa wani abu, zai ce maka shekaran shi 50. Idan an jima da daddare ka ƙara zuwa ka tambaye shekaran shi nawa, Zai ce maka shekaran 60. Idan Gobar Safar ka tambaye shi fa shekaran Kano, zai ce maka 40. Ka fahimci magana na? To zai ce maka 40. To an samu irin wa'annan tambayoyin kai tsaye na shekarar Shata. Daman irin wa'annan akan tambaye su ne me ya faru kaza, zai baka tarihi, zai ɗauko maka a misali, tunda zan faɗa abu ne fita ciwon da ya faru a ranar da aka samu da Bello Sardauna Sokoto, ranar ne aure. To kaga sai a duba date, sai a ga wace aka shi. Ka gane magana na? Sai a duba, sai a ga ranar ne, to sai a ga shekara kaza, ko ranar na haifi yaro na, ko ranar ne kaza. To wannan shi aka fi gane ma iyayenmu. Ka fahimci magana? Wannan shi aka fi gane iyayen shekaru na iyayenmu na da.
Yadda ake gane shekarun mutum. Na'am.
So haka ne. To amma ka tambayi iyaye kai tsaye, zai ce ma kaza ne, an jima kaza, jibi kaza ne. So a wannan bidiyon da ake tattauna da shi Dr. Alhaji Mamman Shata, Allah jikin shi, Allah gafarta mishi, sai yake cewa shi ya fara zuwa Kano Lokacin Sarki Usman yana sarki.
lokacin Sarki Usman. Haka.
A interview tukuna fa, sannan kuma a waƙa ma ya faɗe ta a cikin wata waƙan shi, ya fara zuwa ne, ya fara zuwa Kano, amma lokacin yana waƙa. Ka ji fa magana, lokacin yana waƙa a can wuraren su, amma bai fito birni waƙa ba.
Ba a san shi ba.
Sarki sai martaba Sarki Abdullahi Bayero, bai fi Ado Bayero, yana hakimin Bichi. To kuma mai martaba Abdullahi Bayero ya yi hakimin Bichi ne 1918 zuwa 1924. Kaga ya shekara 6 kenan yana hakimi a Bichi kenan. To a bashi ma a cikin wannan tsakakkanin ne Shata ya zo ya gan shi, ya ce amma lokacin yana waƙa, kuma na imani Shata ya fara waƙa da ya fi shekara 10. Shata ya fara waƙa ya fi shekara 10, tunda ya ce yana waƙa a wuraren su, amma bai fito birni da waƙa ba. So Shata ya fara waƙa. So in ka ce an haifi Shata 1924, to 1924, to kayo shi 1924, to ya zo Ya sha ya zo ma har ya ga Har ya shi Kano, har ya zo ga sarkin Bicin, hakimin Bicin, har da idan shi bai ga hakimin Bicin ba, wai labari aka bashi ba.
Yaushe ya girma? Har ya zo Kano.
An sun zo Kano kallon hakimin Bicin, hakimin Bicin.
So mai gandi Usman ma ya faɗa, ya ce ran da Shata ya rasu da akwai wanda ya zo ya ce shekarun Shata 100 ne ma a ranar.
To.
Ya zo ya faɗa. To amma ga ita wannan ita tattaunawar, bari mu ɗan a jefa ta ƙura ta minti 1 da aka yi da shi Alhaji Mamman Shatan kai tsaye.
To, shi Yawwa.
Barka da fama, barka da rana, barka da yaƙin Badar ka sadauki.
To wannan waƙa ta Umar ta mana kutse a kan ita wannan tattaunawa da muka so mu kawo ta kai tsaye da aka yi da shi Alhaji Mamman Shata, amma insha Allah za mu lalabi ta wannan tattaunawa. To wannan
Sannan kuma cikin kan magana shekarun shi din, akwai tattaunawa da aka yi da shi ba a gidan rediyo ba, ba wai wannan ba. Kuma lokacin na san akwai wanda suka girme shi a wannan lokacin, kuma Shata yana cikin adawa lokacin da mawaƙa yan uwan shi, in Shata ba haka ya faɗa ba, dole za su fito su karita shi, saboda ƙyar suke nema wannan lokacin. Akwai hirin da aka yi da shi, ina da hirin zallar mota ita ma, ya ce shi ba ya girma Ahmadu Bello Sardauna Sokoto, kuma Sadu Ahmadu Bello ya haife shi 1910 ne.
Kamar yadda yake rubuta.
1910, yawwa.
Officially da
Haka yake rubuta, a haife shi 1910 ne, 1910. Shi kuma Shata an hira da shi, ce a shi ba Ahmadu Bello Sardauna bai girme shi ba. So in ake tantata China ne, in ka ce mu shekarar Shata, ni zan ɗauki shi an haifi Shata daga 19 1900, to ban sani zan kira shi A'a, a 1905.
Daidai kenan. Da nawa? To 1905 kenan.
Ya, 1905.
Da biyar.
To yawa, to zan ce yawa, to zan kira shi kenan. To da biyar da shida, irin da huɗu da biyar da shida ne a ciki, tunda kintata ne. Mu ma din kintata ne.
An Shata ne.
An Shata ne bisa kalamomin shi da yi na zuwa Bichi, na zuwa Sokoto lokacin sarkin musulmi A Abubakar.
Abubakar To Hassan dan Ma'azu.
Can baya dai.
To a Tahir Gogo.
Ko Hassan dan Ma'azu nake tunani.
33
Ya faɗa cewa lokacin shi ma je Sokoto da waƙa
Hassan dan Ma'azu ne 33 zuwa 38 kenan.
1938.
1933 zuwa 38.
To ya je wurin da waƙa ne shi.
Yawwa.
Ka fahimci magana na, ya je wurin da waƙa ne. To in an haife shi 1924, in haife shi 1924, 1900, shekara 10 kenan ya je garin da waƙa.
To akwai dai abin diba wanke kenan.
Ka fahimci magana na?
A cikin waƙoƙin Shata yanzu da zamanin nan da kuma ake da kake, wacce ta burge ka gaba ki
Ka wanda nake ji.
Kawai.
Wanda nake saurara.
Kai baka zaɓi guda ɗaya ba kai ma?
Tsakani da Allah wannan Gaskiya tsakani da Allah, wanda nake ji a lokacin ita nake saurara.
Kai ma ka mana wayo ba.
Saboda ni duk kalmar da ta fito bakin Shata tana mun daɗi. To zaka to duk waƙar da nake ji a lokacin da nake jin ta nake jin daɗi. Kuma ko wani abu na waƙar Shata, in kana jin waƙan ka ji ciwo ka ji gobe, sai ka ƙara fahimtar wani abu wanda baka fahimta ba a baya. Waƙon Shata duk ana samun su da irin Akwai wannan sammatsin sosai kuwa, akwai wannan sammatsin sosai kuwa.
Akwai wannan To Alhaji Usaini, muna godiya. Bari mu gani za mu raka ka da ita wannan waƙa. Albashi dai za mu sake sa lokaci kafin mu ba jama'a dama su yi tambaya kai tsaye gare ka, amma bari mu ji ita wannan waƙa kai tsaye. Wannan bakan da mai Alhaji a Usaini Dogo, ya kake jin ta kai idan ka ji ta?
Ai bakan da miyan nan, in ina so in saurari waƙar nan cikin natsuwa, kamar 11 dare.
Ita bakan da miya?
11 dare zan kunna ta rage karanta, zaka ji ina sauraron ta kalma kalma. Na saurari bakan damiya, na fi jin daɗin ta da daddare.
Ita wannan
Tsakani da Allah, 10 a 11 zuwa 12 dare zan kunna ta in rage, ina kwance ina kwance ina jinta, ina bin hikima da kalamomin Shata. Ka san ita bakan damiya waƙa shi ce, tashi ce ita.
Tashi ce shi.
Tashi ce. Ka san bakan damiya kala kala ne, kamar yanzu waƙa Sadi da ƙasa na gode ma Sadi, ai bakan damiya shi kenan. Kuma akwai haka nan ne Mamman Kani idan yau shi ma bakan damiya shi ce. To akwai alo alo wanda ya mutane ba ana nufin wannan din da kasa, wannan din da kasa yanzu yanzu nan, ita wannan tashi ce ta kanshi. Zai ɗebo komai Kuma yana jin daɗin ta saboda zai ɗebo komai ya zuba.
Waƙa Alhaji Mamman Shata ce.
Ba kai yake mawaƙa ba, ni yake mawaƙa ba, wance yake mawaƙa ba, gari Kana iya shigowa ciki.
To amma kuma kana iya shigowa ciki. Na'am.
Sai ya tuno wannan ya sa, ya tuno wannan garin ya sa, ya tuno wannan dabbar ya sa. Haka yake, ya je Kano, ya je Katsina, ya je Kazaure, duk a cikin waƙa haka zaka je ya shiga nan, ya shiga nan. So haka ita bakan damiya.
To Alhaji Hussein Dogo, akwai al'umma da suka turo mana saƙonni a irin su Musa Sale mai maganin gargajiya da sauran al'umma baki ɗaya, a irin su Abdullahi kamfanin Zango da kuma a saƙon Hamisu Bilkos Wazabi, a duka sakonnin su sun shigo. To muna godiya. Akwai kuma Abdulhamid a sabuwar kawo, duka sakonnin sun shigo, da kuma wanda ya ce Allah ya bai da gidan lafiya, Muhammad Bello Turun Kusabuwa, duka sakonnin sun shigo. Menene kalaman ka na ƙarshe a cikin sakanni kafin kuma sake ɗorawa a cikin ita wannan gida?
To saƙonni godiya zan yi ga wannan kafa sadarwa ta Liberty Radio. Muna godiya, Allah taimake su, Allah ɗauka su.
To muna godiya da kasancewa da Alhaji Hussein Dogo mai goro, sarki yake Alhaji Mamman Shata, a madadin wacce ta sada mana ko Aisha Adam Gimbiya, a madadin shi bakon namu Hussein Dogo mai goro, godiya ga dukkan waɗanda suka bayar da gudunmawa wurin ganin wannan shiri ya zo muku ta hanyar waƙoƙi irin su Alhaji Hassan Hadi da kuma Abba Malam, duka muna musu fatan alkhairi. Najib Mustapha ba wa kake cewa bari mu muku da wannan waƙa ta bakan da mai Shata.